Nan kuma ba labarin wani abu ba ne muka kawo muku. Aikin shimfiɗa katafariyar kwalta wadda gwamnatin CNSP ta dukkuɓa ta yi wajen samar da ingantacciyar hanya domin jin daɗi da zirga-zirga a cikin faɗin ƙasar, musamman ma a babban birni wato Yamai. Kamar yadda kuke gani nan a cikin babban birnin ƙasar ne wato Yamai, inda wata ma'aikata ko kuma wata ekip ta musamman take gudanar da aikin shimfiɗa kwalta ta musamman domin tabbatar da inganci da zirga-zirga ga al'ummar ƙasa masu rayuwa cikin birnin ƙasai. Kowa ya sani rashin inganci na hanyoyi yana daga cikin abubuwan da yake gallaza ma al'ummar Nijar a cikin birni da karkara. Wannan dalilin ya sanya gwamnatin ta ce za ta yi iyayenta domin daga cikin kankanin lokaci ta samar da wasu hanyoyi masu mahimmanci domin samar da sauƙi da kuma rage wahalhalu, musamman ma a lokaci na damana wanda yake wato wanda muke ciki. Wanda yana daga cikin matsantsalin da suke cima al'ummar Nijar tuwo a ƙwarya lokacin da aka yi ruwa, yanda ruwa yake kwanciya a cikin ƙasa. Nan da kuke gani wata bidiyo ce ta musamman yadda wasu kula da aikin suka ɗauka. Nan dai aiki ya kusan kammaluwa, sai ɗan ƙaramin lokaci za a buɗe hanya kuma 'yan gari za su ci gaba da fantamawa bisa wannan katafaren aiki da aka yi. Baya da haka kuma gwamnatin ta ce a shirye take ta yi duk mai yiwuwa domin daga ta wadatar da 'yan Nijar, musamman ma wajen inganta rayuwarsu akan samar da tituna da kuma samar da wato gadoji wanda za su zamanto masu inganci saɓanin wanda suka tarar lokacin da suka zo suka amshi mulkin ƙasa. Gadoji da dama wanda suke da muhimmanci sosai a rayuwar 'yan Nijar wanda suke rayuwa a babban birni sun dogara sosai da sosai yanda ake al'amari da wannan abu, kuma inda wato yanda damanar da ta gabata ta shekarar da ta gabata wasu gadoji masu muhimmanci suka ringa karewa saboda inganci da kuma rashin yin aiki na musamman. Sai dai gwamnatin ta ce ita ba za ta maimaita wannan kuskuren ba, za ta yi iyayenta domin ta ga ta samar da titi mai inganci lokacin da take gudanarwa. Za ta yi taka tsantsan wajen bayar da kwangilolin yi da kuma sanya ido ƙwarai da gaske ga masu aikin.